An samu wani mummunan tashin hankali tsakanin rundunar sojojin Amurka da kuma na Iran kwanaki kaɗan gabanin ƙarewar yarjejeniyar tsagaita wuta mai rauni tsakanin ɓangarorin biyu, wanda wannan saɓani da aka samu har ya kai ga Amurka ta ƙwace wani jirgin ruwan Iran a mashigin ruwan Iran bayan buɗe wuta domin hana shi wucewa. Sai dai kafin ku ji cikakken rahoton, ga wasu kanun labaran. Wani mutum ya harbe wasu yara guda takwas har lahira, ciki har da nasa guda bakwai, a kudancin jihar Louisiana ta Amurka. Wannan harbi shine mafi muni da ya sanadiyyar rasa rayuka a Amurka tun bayan watan Junairun 2024. A gefe guda kuma, Koriya ta Arewa ta ce ta harba makamai masu linzami guda biyar a ranar Lahadi domin gwada sabbin makamanta na yaƙi masu ɗauke da bama-baman da suke tarwatsa komai. Kim Jong-un ya halarci gurin shi da ɗiyarsa, inda suke sanya ido a lokacin da ake harba makaman. Dubban sojojin Amurka, Philippines da Jamus sun kaddamar da manyan atisayen soji. Atisayen ya hada da harba makamai na gaske a mashigin ruwa ta Taiwan da kuma tekun kudancin Sin wanda ake takaddama a kai. Bari mu shiga cikin cikakken rahoton. An samu wata takaddama da tashin hankali tsakanin Amurka da Iran kwanaki kaɗan gabanin ƙarewar wata yarjejeniyar tsagaita wuta mai rauni tsakanin ɓangarori biyun. Har ta kai ga Amurka ta ƙwace wani jirgin ruwan Iran a mashigin ruwan Hormuz bayan ta buɗe masa wuta don hana shi wucewa. Kuma a yanzu haka Iran na barazanar ɗaukar matakin ramuwar gayya, inda ta kira lamarin a matsayin fashin teku da kuma makamai. Tana mai zargin Washington da ƙoƙarin ruguje yarjejeniyar tsagaita wutar da aka tsara za ta ƙare a ranar 22 ga watan Afrilu. Sai dai a cewar rundunar sojin Amurkan, wani jirgin ruwa mai ɗaukar kaya ɗauke da tutar Iran mai suna Touska ya yi yunƙurin keta shingen sojojin ruwan Amurka a zirin Oman, wanda jirgin ya doshi Bandar Abbas ne, wata muhimmiyar tashar jiragen ruwa ta Iran, lokacin da sojojin ruwan Amurka suka shiga tsakani. Sannan suka kara da cewa jirgin su masu kakkaɓo makamai masu linzami na USS Promise ya yi wa jirgin Iran ɗin gargaɗi, inda ya umarci ma'aikatan jirgin da su tsaya sannan su fice daga cikin jirgin, wanda dalilin kin bin umarni ya sa rundunar Amurka ta buɗe wa jirgin wuta. Wannan muryar rundunar sojojin Amurka ne wanda suka harbi jirgin Iran. Mun shirya domin yin harbin da zai nakasa jirgin. Harsashai daga wata bindigar sojojin ruwa mai 'yanci biyar sun harbi ɗakin injin jirgin, inda suka nakasa jirgin kuma suka tilasta masa tsayawa. Jim kaɗan dakarun ruwan Amurka suka je suka shiga cikin jirgin, suka ƙwace iko da shi, kuma a yanzu haka suna duba kayayyakin da ke cikin jirgin. Sai dai ba da jimawa ba shugaban Amurka Donald Trump ya yi ikirarin cewa dama tuni Amurka ta kakaba wannan jirgin takunkumi kan abin da ya bayyana a matsayin wani aikin da ya saba wa doka a baya. Ga abin da Trump ɗin ya ce: A yau wani jirgin ɗaukan kaya ɗauke da tutar Iran mai suna Touska, wanda ke da tsawon kusan kafa 900 kuma nauyinsa ya kusa yin daidai da na jirgin ruwan Amurka mai ɗaukar jiragen yaƙi, ya yi yunƙurin shigewa ta shingen sojin ruwanmu. Sai dai abin da ya biyo baya bai zo masa da kyau ba. Jirgin yaƙin Amurka mai kakkaɓo makamai masu linzami USS Sprint ya tare Touska a zirin Oman, sannan ya ba su isassun gargaɗi don su tsaya. Sai dai ma'aikatan jirgin 'yan Iran sun ƙi sauraronsa, don haka jirgin ruwanmu na soja ya tsayar da su inda suke ta hanyar fasa wani rami a ɗakin injin jirginsu, wanda a yanzu haka dakarun ruwanmu suna riƙe da jirgin. Touska zai ci gaba da kasancewa ƙarƙashin takunkumin ma'aikatar baitulmalin Amurka saboda tarihinsu na baya na yawan aikata laifuka. Muna da cikakken iko da jirgin kuma muna duba abin da ke cikinsa. Sai dai Iran ta musanta wannan ikirari. Tehran ta yi tsauraran gargaɗi, tana mai kiran matakin a matsayin cin zarafin yarjejeniyar tsagaita wutar da ke aiki tun ranar 8 ga watan Afrilun 2026. Sannan ta ce a yanzu dole ne mu ɗauki matakin ramuwar gayya domin rikicin da ke cikin mashigin ruwan ya riga ya tsallake inda jiragen ruwa na kasuwanci suke, ya fada cikin wutar asalin rikicin, wanda dalilin haka ne yasa aka tilasta wa wasu jiragen ruwa guda biyu masu ɗauke da tutar Indiya, ciki har da wanda wani kamfanin Faransa ke gudanarwa, komawa da baya daga mashigin ruwan bayan an samu wata hatsaniya ta harbe-harbe tsakanin sojojin Amurka da kuma na Iran. Wanda bayan haka New Delhi ta mayar da martani mai zafi. Sakataren harkokin wajen ƙasar Vikram Misri ya ce India ta damu matuƙa kuma tana tattauna batun da Iran. Ga abin da yake faɗa kai tsaye.
Dangane da lamarin da ya shafi jiragen ruwan Indiya da aka kai wa hari a jiya, mun shiga matuƙar damuwa da wannan al'amari. Mun tuntuɓi hukumomin Iran, sannan mun isar musu da matuƙar damuwarmu kan wannan al'amari. Mun yi haka ne domin sake tabbatar da mutunta lafiyar ma'aikatan jirgin ruwa da kuma mutunta ka'idar tafiye-tafiye ba tare da cikas ba a ruwan ƙasa da ƙasa. Sannan a halin yanzu kasuwanci na ci gaba da kasancewa cikin zulumi. Farashin ɗanyen mai, wanda ya fara faɗuwa a makonnin da suka gabata sakamakon tsagaita wuta, yanzu ya sake tashi matuka da gaske sakamakon fargabar samun sabbin matsaloli bayan da Iran ta sake rufe mashigin ruwan. Sannan a lokaci guda, zagaye na biyu na tattaunawar Amurka da Iran da aka yi niyyar ginawa akan tsagaita wutar da aka yi a yanzu, yanzu ta shiga cikin wani hali na rashin tabbas. Iran na nuna cewa tana iya ma ƙin halartar zagaye na gaba, yayin da ƙwace jiragenta da Amurka kuma ta yi ke ƙara zama wani babban mataki na sake rura wutar rikicin. Kuma a yanzu da yarda tsakaninsu ke ƙara gushewa, yiwuwar ƙulla yarjejeniya nan ba da daɗewa ba tana ƙara zama mara tabbas, yayin da 'yan kwanaki kaɗan suka rage gabanin ƙarewar yarjejeniyar tsagaita wutar. Kasuwannin mai na cikin fargaba, hanyoyin jiragen ruwa na cikin wani yanayi na rashin kwanciyar hankali, kuma barazanar sake ɓarkewar faɗa tsakanin Amurka da Iran na ci gaba da kasancewa babba a zahiri. A gefe guda kuma, Donald Trump ya ƙara tsaurara matsayarsa game da Iran, inda yake matsa lamba tare da kakkausan gargaɗi a lokacin tattaunawar. Shugaban na Amurka a yanzu yana nuna cewa ya gama yin sassauci. Trump ya ce Amurka ta bayar da abin da ya kira yarjejeniya mai adalci da ma'ana, amma ya yi gargaɗi da munanan saƙo idan har Iran ta ƙi. Ya yi amfani da kakkausar murya ta faɗa, yana mai cewa Amurka na iya kai hari kan tashoshin samar da wutar lantarki da gadoji na Iran idan ba a cimma matsaya ba. Trump ya kuma zargi Iran da keta yarjejeniyar tsagaita wutar ta hanyar harbe-harbe a mashigin Hormuz, ciki har da harbe-harben da ake zargin an yi wa wani jirgin ruwan Faransa da wani jirgin dakon kaya na Burtaniya. Za mu gama da su cikin sauri, za mu rusa su cikin sauƙi, kuma idan har ba su amince da yarjejeniyar ba, zai zama babban alfahari gare ni na yi abin da ya kamata a yi, wanda ya kamata sauran shugabannin da suka gabata su yi wa Iran a cikin shekaru 47 da suka gabata. Lokaci ya yi da za a kawo ƙarshen injin kisan gilla na Iran. Sannan Trump ya sake nanata gargaɗinsa, inda ya bayar da hujjar cewa Iran ce za ta fi tafka asara. A cewarsa, suna taimaka mana ba tare da sun sani ba, kuma su ne suke yin asara da rufe mashigin Hormuz. Suna asarar kuɗin da ya kai dala miliyan 500 a kowace rana. Amurka ba ta asarar komai. A gaskiya ma, jiragen ruwa da yawa sun nufi Amurka a yanzu haka, Texas, Louisiana da Alaska, domin loda kayayyaki albarkacin dakarun IRGC, waɗanda koyaushe suke son nuna su ne masu ƙarfi. Mun gabatar da kyawawan yarjejeniya mai ma'ana, kuma ina fatan za su amince da ita. Sannan Trump ɗin ya tabbatar da cewa wakilan Amurka za su isa Islamabad domin tattaunawa, inda ake sa ran za su koma kan teburin tattaunawa kwanaki kaɗan gabanin karewar yarjejeniyar tsagaita wutar da aka yi a yanzu. A cewar jami'an Amurka, tawagar na iya haɗawa da mataimakin shugaban ƙasa JD Vance da manyan wakilai, wanda ke nuni da wani gagarumin mataki na diflomasiyya. Sai dai Iran ta nuna cewa yanzu fa ita ba a shirye take ba domin gudanar da tattaunawa. Rahotannin kafafen yada labaran gwamnati sun ce a halin yanzu Iran ba ta da shirin shiga zagaye na gaba domin tattaunawar. Har ila yau, Iran ta ci gaba da gindaya wasu sharuɗa masu tsauri waɗanda suka hada da ɗage shingen ruwan sojojin Amurka, sannan ta bayyana bukatun Washington a matsayin na marasa hankali, tare da gargaɗin cewa babu wani fata na yin tattaunawa mai ma'ana cikin irin wannan yanayi da ake ciki. Har ila yau, Iran ta yi barazanar ɗaukar ramuwar gayya bayan wani jirgin yaƙin Amurka ya ƙwace wani jirgin ruwan Iran da ya yi yunƙurin kaucewa shingen ruwan sojojin Amurkan. Sannan ta yi watsi da labaran da ke fitowa daga Washington, inda ta kira su da matsin lamba marasa amfani. A cewarsu, ba mu ne muka fara yaƙin ba, ba mu kai hari ko ina ba, kuma a halin yanzu ba mu da niyyar kaiwa wani hari. Hakkinmu kawai muke nema. Ƙoƙarin su yin amfani da ƙarfi domin tauye haƙƙoƙin al'ummar Iran. A cewarsu, bai kamata mu nemi haƙƙoƙinmu ba, sai dai tambayoyinmu shine me yasa?
Kuma akan wane laifi? Sannan su waye ku da za ku yanke wannan hukuncin? Wanda duka waɗannan tsamin dangantaka ya biyo bayan wani gagarumin rikici ne wanda ya fara sakamakon hare-haren haɗin gwiwa na Amurka da kuma Isra'ila da suka kai wa Iran a 20 ga watan a 28 ga watan Fabrairu, wanda a yanzu haka akwai wata yarjejeniyar tsagaita wuta mai rauni, amma tashin hankalin na ci gaba da kamari, inda kowanne ɓangare ke zargin abokin adawarsa da keta yarjejeniyar. Zuwa yanzu zagaye ɗaya kawai na tattaunawa aka gudanar a Islamabad a farkon wannan watan, kuma an tashi ba tare da cimma wata nasara ba sakamakon rashin tabbas a tattaunawar da barazanar da ke ƙara ta'azzara da kuma yadda aka rufe mashigin Hormuz. Sai dai a yanzu kwanaki masu zuwa su ne za su bayyana mana a wannan matsaya ake, musamman bayan fitowa daga tattaunawar da ake ƙoƙarin shiryawa a Pakistan. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.